Mana masifa yake a Najeriya, ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗin wannan abin da yake faruwa. Dan Allah dan Annabi, ina kira ga makusanta, musamman shugabannin nan da na lissafa, a gaya wa shugaban ƙasa idan har wannan abin za a ci gaba da yi, wallahi za mu bar jam'iyyar nan.
Kai da wa za ku bar jam'iyyar nan?
Wallahi ko ni kadai na bar jam'iyyar nan, na tabbatar zan mata illar da yake da za ka yi mamaki a rayuwa.
Kai yanzu kawai dan an ɗan ƙara kuɗaɗen mai sai a ji kana warototo haka.
Ni dai ina roƙo, wallahi in muka shekara 2 a haka ana wannan halin, wallahi al'azimu Kabiru, zan nema a kaina mafita, wallahi zan haƙura da jam'iyyar nan.
Me ya zafi haka, Alhaji Garba? Wannan kuɗin gwamnatin ku ta samu, ba ku ne za ku ƙara samu ba?
Kabiru, kana magana ne akan ana ne magana ne akan rayuwar al'umma, rayuwar da muka samu kanmu a ciki a Najeriya. Na gaya maka wannan al'amarin ba maganar wasa ba, Kabiru, abin nan yana da muni. Abin nan bai da kyau, kuma wallahi idan ana shawara da Ganduje ba za a dinga ƙara kuɗin man nan ba. Abdullahi Umar Ganduje yana bakin ciki da irin wannan hali da jam'iyya take ciki, baya jin daɗi.
To ai ba taɓa jin sa ya fito ya kalubalanci ƙara man ba inda da gaske ne fa.
Shi shugaban ƙasa, shi kansa shugaban ƙasa da yake wannan magana, ko a baya yake cewa wai hukumar a NNPC ce take ƙara kuɗin nan, ya dakatar da shugabannin man, ya cire su mana, ya canza su mana, ya kawo wasu sababbi. A riga rage kuɗin mai, ba a dinga ƙara mana kuɗin mai ba. Shi wannan man ne shi zai kawo mana ƙarshen Najeriya. Wannan harkar feturin nan, ina abin da Dangote ya zo yi, me ya sauƙi a ciki? Ina wannan abubuwan da muke ta takaici cewa mai ya samu, yanzu ana tacewa, za a dinga tacewa, an gyara matatu a Fatakwal, an gyara matata a gurare da yawa. Ga wannan Dangote ya zo ya buɗe tasa, abubuwa sun fara gudana, kuma kullum ta Allah ƙara ta tsada ta dinga karuwa akan harkar mai. Wallahi za mu bar jam'iyyar nan, wallahi in ba za a gyara wannan matsalar ba, wallahi za mu nema kanmu mu fita. Mu yan siyasa ne masu yanci, ba yan siyasa ne masu ƙarya ga talaka ba. Mu muna nema yancin kan, muna nema talaka yan uwan mu yanci. Mu yan Najeriya ne masu rauni, ba mu cika ba, ba mu babe ba.
Yanzu wannan ba zai zama abin dariya ba ce ka yi kirari ka daɓa kanka wuƙa jam'iyyar da take mulki, jam'iyyar da ka zaɓa ka tallata ta, kuma ka zo kana waɗannan maganganu har kana ikirarin barin ta.
Irin wannan tunanin naku shi yasa mutane suke halaka akan wani abu da bai zama lallai ba. Dan adam yana iya sakin matarsa ko baya saki. Idan har abu zai abu ka saki matarka, mai cece jam'iyya kuma da ba zan sake ta ba, uwa ta ce. Ni na gaya maka in ba a gyara ba zan bari, in ba a gyara ba, ba ni kadai ne da wannan niyyar ba.
Wanne gyara kake so a yi to?
A daina ƙara mana kuɗin mai, a rage mana kuɗin mai, a kawo rangwamen abinci, a kawo gyara a Najeriya, ci gaba mu samu, talaka ya gane ana mulkarsa. Wannan masifin sun yawa, Kabiru, ba za mu iya kare wannan masifin ba.
To kuɗaɗen da ake samu a sai muku shinkafa ba da irin kuɗaɗen man ba ne?
Shi kansa Abdullahi Umar Ganduje, wallahi in aka ci gaba da aka zan roƙe shi ya bar jam'iyyar nan. Wallahi zan roƙe shi ya fita daga APC. Wallahi la azimu Ganduje, in dai aka ci gaba da haka, wallahi ina roƙo shi ma ya fita daga APC. Ya batta mu nema.
Ya koma ina?
Ba dole ba ne sai mun yi wannan jam'iyyar.
Ai ko lalle in kuka bar jam'iyyar nan da kun ɗebi 'yan kallo.
Wallahi za mu ɗiba. Wallahi in dai Ganduje zai yarda da ni, in dai zai yarda da shawara ta, aka shekara biya irin wannan tsananin ana sake ƙara mana kuɗin mai, wallahi mun fita daga jam'iyyar nan. Wallahi tallahi ban ga amfanin ya zauna a cikin wannan jam'iyyar ba. Me yake nema a duniya wannan Allah bai bashi ba? Me za mu zauna muna cikin wannan halin? Me dalilin da za mu dinga shiga wannan halin?
To ai jam'iyyar APC ana kallon tamkar mafaka ce, ko kana da laifi in ka shige ta ka tsira.
Shugaban kasa da ya zaga jihohin Najeriya 36 yana kamfen, bai ga halin da muke ciki ba, bai ga halin da ƙasar nan take ciki ba. Yanzu ya zaga ya ga irin tsananin rayuwar da aka shiga, harkar tsaro ga halin da ake ciki. Kabiru, ka tsaya mu faɗi gaskiya don Allah. Wallahi la'azimu in ba a gyara wannan matsalar ba, ba za a zaɓi APC ba, ba wanda zai zaɓe ta. Kuma mun gaya musu su ji mu da babban murya, ai mu muke tallan su, kuma ba za mu iya tallan su inda ƙarya ba.
Yanzu ba ka tsammanin wasu ƙasashen ana sayan lita ɗaya a naira 2,000, kai dan 1,000 da naira 30 menene a ciki?
Kabiru, haka kake so a sai lita mai naira 1,000? To sai ka in aka ci gaba sai ka zauna a APC kai, in an ci gaba kai sai in barka a nan, ni in kama gaba na. Amma dai ina gaya maka in dai ba a gyara ba, wallahi ba zan yarda talaka ina wayo Allah ni ina wayo Allah mu zauna a wannan bala'i.
Ai jam'iyyar APC jam'iyya ce mai tsintsiya ta 'yan ƙasa.
Lallai to ai za ta zama tsintsiya in haka ne. Kalmar da yan adaya suke faɗa tsintsiya ɗin nan, in dai aka ci gaba da haka, to kai ma ba za ka yarda cewa jam'iyyar tsintsiya ta yara ba ce, tsintsiyar yara arziki ce, ba yara tsiya ba. Mu so muke mu share tsiya, mu kaɗar da tsiya ta bar ƙasar nan. Kabiru, Allah ya kiyaye, amma dai jam'iyyar APC ba cikin wani waje.
Amma ba a ce ka fiye raki ba, Alhaji Garba, naira 1,000 da naira 30.
To Kabiru, ai ni raki na na yan uwana ne. Ka sani fa kusan in ce da kai a lokal gamman ɗin Dawakin Kudu ko a jihar Kano, muryar Garba Kora ake ji yana wai wai wai, yana cewa inda daɗi da daɗi, ina yabo inda yabo, ko ba haka nake yi ba ne?
To a koma keke mai in mutum yana ganin manya masa tsada.
Ba za mu koma keke ba, a keke suka tar da mu, dan me muna mota za a mai da mu kan keke? Kabiru, ka daina wannan zungurar da Allah.
Ai ba akan keke aka tada mutanen arewa da mutanen Najeriya ba.
Riba 10 da 10 keke ka motsa babu kuɗin mai ga lafiya ta ƙarufa.
Ni dai ina ba da shawara gwamnatin mu ta APC akwai hadari a cikin an tafi a haka, a gyara. Muna roƙon shugabanni a gyara wannan ƙari da ake, ba ma jin daɗi kuma ba ma goyon bayansa, kuma ba mu yi haka da mutanen Najeriya su zaɓe mu mu ƙara musu mai ba, mu ƙara musu kuɗin mai ba, ba mu yi haka da su ba, ba ma goyon baya. Wannan al'amarin ba shi da kyau, ba daɗi. Wannan lamari ne wanda muke buƙatar mu gaya shugabannin mu tun yanzu, ko ba za mu gaya musu a daka ba, a titi za mu gaya musu, domin shauran mutane ma in sun soki gwamnatin a titi muke rama a gwamnatin. Mu muka zaɓe ta, mu ne muka kawo.